Когда удар почувствовал, я удар почувствовал.
Ya ce, "Ina cikin hayyacina lokacin da lamarin ya faru, na dai ji ina ta wantsalawa kan kujeru, in faɗa can in mirgina can, na gwaru sosai, mutane kawai kake gani wasu kan wasu.
Подбросила, ударил, начала трясти, начала бросать. Это все было какие-то секунды. Вот это все кошмарить начало.
Bayan wasu 'yan sakanni sai muka ji shiru tsit, a nan ne muka lura cewa mun dira a ƙasa.
Потом все раз, все затихло. Тишина. Тишина, тихо, все спокойно. И я понял, что все, мы приземлились.
Na yi mamaki da na ganni lafiya ƙalau."
Тело свое начал проверять, смотрю, я цел. На мое удивление было, я цел.
Subhanhul Rakimov ya kuma ba da labarin yadda ya yi ƙoƙarin ceto wata mata da aka daddanne bayan jirgin ya dira a ƙasa.
Вот передо мной женщина была, она в сознании, пришла в сознание, стонала. Я поднял, попытался как поднять, поднять.
Ya ce akwai wata mata a gabana da na ji ta farfaɗo tana ta faman nishi, na yi ƙoƙarin ɗaga ta amma na kasa domin ƙafafuwanta sun maƙale a ƙasa, an daddanne ta.
Потом сбоку увидел, смотрю, женщина зажата. Я попробовал вытащить ее, получилось, она была там зажата. Ноги у нее были зажаты. А эта женщина, она не зажата, лежала.
Ana tsaka da hakan ne sai muka ji ƙarar motocin kwana-kwana sun tunkaro mu, sai na ce mata tun daga ƙwararru sun ƙaraso ta kwantar da hankalinta za su cece ta.
Поднимаю, она не может встать. И в этот момент я уже услышал, что скорые подъехали, вот сейчас будет вас вот это, профессионалы вас сейчас вытащат.
Yanzu haka dai Amurka ta ce ta ga wasu shaidu da ke nuna cewa mai yiwuwa garkuwar tsaron sararin samaniyar Rasha ce ta kakkaɓo jirgin, inda ta yi tayin gudanar da bincike.
Ta gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shin wasu cututtukan al'aura da ke damun yara mata matsalar ban ɗaki ce ko kuwa? Sai ku biyo mu cikin shirin don jin cikakken bayani daga bakin likita. To kafin mu je ga likitan, bari mu ƙara duba wasu daga cikin cututtukan da ke damun al'aurar yara mata. Gidauniyar Hukumar Lafiya ta Burtaniya ta gabashi da arewacin Hertfordshire ta wallafa wata makala wadda aka sabunta a watan Oktoba shekarar 2019 kan cutar vulvovaginitis. Makalar ta bayyana cutar a matsayin kumburi ko ƙaiƙayi al'aurar mace da kuma a bakin al'aurarta, wato tsokar da ke rufe al'aurar. Cutar ta vulvovaginitis wadda ba mai tsanani ba na samun mafi yawan yara mata a wani mataki na rayuwarsu, yayin da wasunsu kuma cutar za ta iya maimaituwa a gare su. Sai dai cutar kan yi sauƙi idan sun fara ƙirgan dangi. Wasu daga cikin abubuwan da makalar ta ce kan janyo wannan cuta ga yara mata sun haɗa da danshi a ƙofar al'aurar, kuma hakan kan tsananta idan an sanya matsatsen kaya ko kuma yarinya mai teɓa ce, ko kuma ta hanyar burbushin sabulun wanka ko sinadarin kashe ƙwayoyin cuta da sauransu. Haka zalika farar tsutsar ciki wadda ake kira threadworms da turancin Ingilishi kuma ta fi ƙaiƙayi sosai da daddare, inda ta bayyana cewa samun wannan cuta abu ne da ya zama ruwan dare a tsakanin yara matan da ke girma. Sai dai makalar ta bayar da shawarwari kan wasu matakan da za a iya ɗauka a gida akan cutar. Haka zalika yana da kyau a yi ƙoƙarin kauce abubuwan da ke ta'azzara cutar, inda hukumar ta ce sanya kamfai mai taushi da aka yi da auduga da kauce sanya matsatsen wando na taimakawa. Haka kuma a kiyaye sanya sinadarin kashe ƙwayoyin cuta a ruwan wanka ko yin amfani da abin goge wuri mai turare. Sannan ta bayyana cewa wasu mutane na amfani da ruwan kal, wato white vinegar a turancin Ingilishi, wajen sanyawa a cikin ruwa, kuma a sanya yarinya ta yi tsuguno a ciki na mintoci 10 zuwa 15 na tsawon 'yan kwanaki. Gana akwai wasu mayukan shafawa na magani da akan iya amfani da su. Haka zalika wasu ƙarin shawarwari da makalar ta bayar sun haɗa da cewa kada a dirza al'aura wajen wanke ta, maimakon haka a bi a hankali. Sannan yin amfani da ruwa kawai ya wadatar, musamman ma idan wannan cuta ta yi sauƙi. Kuma a kauce shiga ruwan zafi ko barin mara ta cika da fitsari kafin a je a yi. Sannan ta fuskar motsa jiki, kada a yi motsa jikin da zai danne gaban mace kamar hawan keke ko doki. Haka kuma a cire tufafin da ya jiƙe da zarar an kammala motsa jiki. Kana a kiyaye daɗewa ana zaune. Amma idan cutar na damun yarinya, to zai fi kyau a je ga likita wanda zai iya sanyawa a yi gwaji. Idan kuma lamarin ya yi tsanani har yarinya na ganin jini gauraye da wani ruwa ko kuma ya shafi fatar al'aurarta, to za a iya kai ta ga likitan yara. To idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun ji daga bakin wata uwa wadda ke zaton yaranta sun samu cutukan al'aura saboda rashin tsaftar banɗaki. To sai dai likitoci na ja da hakan.
Inda suka ce ba a nan take ba, an danna bodari a ka. Ga yadda hirata ta kasance kan wannan batu da wata likita a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda ta fara da cewa.
Sunana Dr. Hadiza Ashiru, ni likitan yara ce a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
To likita, akwai batun cewa wasu yara suka ɗauki ƙwayoyin cuta a banɗakin. Shi menene gaskiyar hakan a likitance?
To, yara sukan samu ciwon da ya shafi gurin fitsari, musamman yara mata. Saboda idan kika lura gurin fitsarinsu a buɗe yake, ba kaman gurin fitsari na yara maza ba. To amma yanda suke samun wannan ciwo na fitsari yawanci idan suka yi muna kiran abin toilet training. Idan ba a yi training ɗinsu yadda za su je ban ɗaki. To idan yarinya mace ta je bayan gari ta yi bayan gari ta yi fitsari, to idan suka zo tsarki sai su damula. To kuma shi dama abin da yake kawo wannan ƙwayoyin cutar yana shiga ta gurin fitsarin ne, ya gaba ya shiga ta urethra, sai ta urethra ya shiga bladder, ya tafi har ya je zuwa kidney ɗinsu. Yana nuna cewa inda daga gurin fitsari akwai hanya da ta bi ta wuce ta shiga inda fitsarin yake taruwa, shine bladder, ta shiga kuma inda yake ɗauko fitsarin daga can koda guda biyu. To idan infection ya shiga ta ƙasa zai iya kaurayawa ya je har can sama ga baki ɗaya. So yawanci yara mata sukan samu wannan matsala ne saboda yanda suke yin tsarkin fitsari, ko kuma za ki ga yawanci za su sa wando su bar shi kwana ɗaya, kwana biyu, wasu ma ba su cire ba, wasu kuma suna jin fitsarin sai ki ga wasa ya ɗauke musu hankali, sai sun fara yin fitsarin an yi rabi ma a wando kafin za a yi gudu a jeban ɗaki, wandon nan yana nan a jike. So idan dai wando yana a jike ko da yaushe, shi ma zai iya kawo musu matsala a gurin fitsarinsu. To wannan dai yawanci shine abin da ya fi kawo musu jawowa su samu ciwon da ya shafi gurin fitsari.
To kamar ana maganan waɗanne irin cututtuka kenan?
Ƙwayoyin cuta, infection ne yawanci ake samu. In an ce infection, it means ƙwayan cuta ta shiga cikin gurin, ta yaɗu a gurin, ta kawo matsala. To shine infection. Kuma in dai ƙwayan cuta ta shiga daga nan gurin, za ta iya hawa ta tafi har zuwa ƙodar, ta shafi ƙodar ma.
To kamar wannan ya keɓanta ne ga yara matan ko a'a su ma yara maza ba su samu horon da ya kamata ba na yadda za su yi a ban ɗakin in suka shiga, su ma sukan iya gama da irin wannan matsalar?
E, duka yara maza da yara mata suna iya samun ciwon da ya shafi gurin fitsari, amma an fi samu a yara mata. Saboda su kamar da na miki bayani halittar su yanda take yau, wato an fi samu a yara mata. Idan yara suna ƙanana, yara mata sun fi kamuwa da wannan ciwo na a gurin fitsari. To kuma yawanci za ki ga alamu, za su zo su ce miki in suna fitsari suna jin zafi. To kin ga alama infection ya shiga kenan. Ko su ce suna jin zafi, ko kuma su yi ɗan kaɗan su tashi da gudu saboda zafin ya ishe su. Sannan kuma za ki ga wani lokacin in ya kaure jiki za ki ga ya sa su zazzaɓi mai zafi da hararwa da fito. Duk wannan alama ce na irin wannan ciwo ɗin.
To idan uwa ta gamu da wannan alama, ko kuma ɗa yake mata yawan magana ko ya take mata yawan magana cewa tana jin zafi in ta zo fitsari ɗin, ko kuma ƙuraje a gabanta, me ya kamata ta yi?
Yawa, to kin ga kaman wani in dai akwai wannan zafi ana jin fitsari, ya kamata a hanzarta a je asibiti na farko. Idan aka je asibiti za a duba ta, za a karɓi fitsarin a gwada don a ga wani ƙwayoyin cuta ne suka shiga ciki. Za a ɗauki jini ma a gwada don a gane dai ƙwayoyin cutan, don a ba da magani wanda ya shafi wannan ƙwayoyin cutan da zai halaka ƙwayoyin cutan a take. Sai kuma gyara, dole a koya mata yadda za ta ringa amfani da banɗaki, da yadda za ta ringa tsarki, da yadda za a ringa canja wando, saboda idan wando yana jikewa da yawa shine za ki ga suna zuwa da ƙaiƙayi ƙaiƙayi ko kuma gurin ya ƙuraje. So dole za a nuna mata yadda za ta ringa yin tsarki, yadda za ta ringa tsaftace gabanta da wando da sauransu. Idan aka yi fitsari aka yi tsarki, a tsane ruwan kafin a maida wando. Idan an lura wando ya jike, a cire shi a canja wani. Ya kai kasance koyaushe wace rana aka yi wanka a canja wando, kada a ringa maimaita wando, a ringa maimaita wando. To waɗannan dai su ne hanyoyin da ake bi don a gano ciwon kuma a yi maganinsa. Kuma sannan idan yaro ko yarinya ya yi na farko, to sai an kula da shi, saboda idan aka bari ya sake ya sake yi zai iya yin illa nan gaba.
To kuma akwai wasu da suke bayyana irin wannan cututtuka da cutar sanyi. Shin ya abin yake a likitance?
To ai cutar sanyi, inda na san dai Hausawa suke amfani da ciwon sanyi, manya suke ciwon sanyi, shine in dai aka ga wani babban mace ko namiji yana discharge, to za a ce yauwa, to za a ce ciwon sanyi.
Ya fitar da ruwa.
To wannan daban yake da wannan ciwo da ya kama yara. Shi wannan yawanci a ƙwayoyin cuta da ya shafi hanyar fitsari shine wannan da yara suke yi.
To kamar ya kamata a ce mace ta tsaftace banɗakinta?
To dama kin ga dole ai ban ɗaki ya kasance cikin tsafta. Tunda kin ga yaro ba zai gane ya ce a'a kan in yi kaza in na shiga ban ɗaki, kan in shiga kaza in na shiga. Wani ma daga hannun ƙofar ban ɗakin wani zai taba wani datti ya zo ya taba, kai ma ka taba da hannunka kuma ka zo ka yi tsarki ka shafa a gurin. So shi yasa dole wannan tsafta tana da mahimmanci. Wanke hannu yana da mahimmanci sosai ko da yaushe. In ban ɗaki aka shiga a fara wanke hannu ma kafin a je a yi amfani da ban ɗakin. In an gama za a fita nan ma a wanke hannu. Sannan a tabbatar an koya wa yara yadda ake yin fitsarin ma da yadda ake yin tsarkin. Saboda idan za ki ga in mutum ya san yadda zai zauna a tsanake ya fitsari ko ya tsuguna a tsanake ya fitsari ya gama, ya tabbatar ya gama tukunna sannan ya tsarki. In yi tsarki kuma a sa ko takandan toilet paper ko kuma hankici mai tsafta a tsane ruwan inda za a tabbatar cewa wando bai kasance da danshi a jiki ba. To kin ga duk wannan zai sa a kare kai daga kamuwa da irin wannan cututtuka.
To likita, ya ya kamata ya mace ta yi tsarki, tsarkin fitsari da tsarki in ta yi bayan gida?
Yawwa, to kin ga in aka yi tsarki idan fitsari ne kawai, to kin ga ai gurin fitsari ne za a wanke. To idan mace ta yi fitsari ta bayan gari, ana so ta fara wanke gurin fitsarin tukunna da farko. Idan ta wanke gurin fitsarin sannan ta wanke gurin bayan garin, kada ta dawo da hannunta kuma gaba. Sannan kuma idan ya kasance ma ko bayan garin ya ɓaɓɓata guri, to ya kamata a fara sa a toilet paper a goge tukunna. Kin ga an rage shi anyar kafin nan a zo a yi tsarkin. So still sai a fara wanke gurin fitsari tukunna, sannan a ja hannu baya a wanke gurin bayan gari, kada a sake dawo da hannu gaba kuma gurin fitsari. Sannan kuma a sa abu a tsane ruwan a tabbatar ba ruwa kafin a mai da wando.
To ina ga al'ummar da ba ta da toilet paper?
Ana iya amfani da hankici mai kyau mai tsafta a tabbatar da shi aka tsane ruwan. Sannan na ga wasu yanda suke ma duk sanda suka shiga ban ɗaki in suka yi fitsari ko bayan gari in suka yi tsarki sai su cire wannan wandon su goge ruwan da shi su ya ajiye shi su canja wani. So kin ga duk wannan hanya ce da za a iya kiyayewa.
To ko shakka babu, uwa ita ce makaranta ta farko da yarinya ko yaro ke koyan abubuwa a rayuwarsu. Don haka iyaye mata, tarbiyyar yara musamman ma 'ya'ya mata da za su zama iyaye wata rana abu ne mai matuƙar muhimmanci. Baiwa yarinya ki horo kan yadda za ta dinga yin tsarki ba wai kai zai tsaya a wajen kare lafiyarta ba ne, har ma da ta zuriyar da za su fito nan gaba ta hanyar ta. Shawara ga iyaye matan da suka san haka shine su ƙara ƙaimi wajen koya wa 'ya'yansu tsafta, kama daga ta gangar jiki, suturarsu, muhalli da sauran ɓangarori na rayuwa. Amma ga wadda bata sani ba, akwai dama ta gyarawa, domin masu iya magana kan ce yara manyan gobe, kuma rigakafi ya fi magani, lafiya kuma uwar jiki. To da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yarda Allah, inda za mu zo muku da wani batun kiwon lafiyar. Amma kafin sannan za ku iya sake zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake sauraron shirin na yau. Kada kuma ku manta za ku iya aiko mana tambayoyinku musamman ma waɗanda suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook, wata Instagram ko kuma ta shafinmu na X. Ni Habiba Adam da na shirya na gabatar ke muku fatan a kasance cikin ƙoshin lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, to kuma kada manta dai za a iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun ƙar sake sauraron wannan shirin namu. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Imam Saleh ya shirya, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Mexico ta sanar da wasu sabbin tsare-tsaren kare 'yanci rani da ke Amurka. A Najeriya, al'ummomin da ke zaune a yankin tafkin Chadi sun mai da martani kan zarge-zargen da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi cewa Najeriya na baiwa sojojin Faransa mafaka a wasu tsibirai da ke yankin.
Kai mu fa ko aljani da yake tafkin Chadi ya san mun san tafkin Chadi. Babu wani abu zai faru na ce ba mu san shi ba. Gaskiya in ma wasu ne suka bashi labari shi mai girma shugaban kasa, to gaskiya akwai kuskure a cikin wannan bayanin.
To za kuma mu ji yadda masana harkar tsaro ke kallon wannan lamari. To har yau dai a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da rashin bayyana gaskiya kan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗi a ƙasar.
Ai musu mai mulkin ba ai. Mulki yake dama kawai na ƙarya da yaudara babu naka. Amma za ka ce ala misali ka ce bajet na tiriliyan 30 ka.
Ka samu kuɗi tiriliyan 50 da ranar tiriliyan 20 sannan ka ciwo bashi.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Amurka ta ce akwai alamun da ke nuni da cewa na'urorin tsaron saman Rasha ne suka harbo jirgin saman da ya haɗari a Kazakhstan a ranar Laraba. Kakakin fadar White House John Kirby ya ce Amurka ta yi tayin taimakawa wajen gudanar da bincike kan haɗarin wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 38. Amma da aka tambaye shi game da zargin, kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce Moscow ba ta da abin cewa game da haɗarin.
И до выводов будут сделаны по результатам.
Ya ce ana gudanar da bincike kan wannan lamari kuma a halin yanzu ba a kammala ba, ba kuma mu da haƙƙin bayar da wani ƙarin bayani kan wannan haɗarin. Gwamnatin Mexico ta sanar da wani shirin gaggawa na kare 'yanci rani da ke zaune a Amurka gabanin bikin rantsar da zababben shugaban ƙasar Donald Trump a wata mai zuwa. Mr. Trump da ya barazana koran miliyoyin 'yanci rani da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
Among the measures announced by the foreign minister Juan Ramon de la
Wakilin BBC ya ce daga cikin matakan da ministan harkokin wajen ƙasar Juan Ramon de la Fuente ya sanar akwai lambar wayar salula da duk wanda aka zo kamawa zai iya kira domin a shi da ɗimbin ofisoshin jakadancin da ke faɗin Amurka. Sama da 'yan Mexico miliyan 4 ne da ke rayuwa da kuma aiki a Amurka ba tare da biza ba. Wani jirgin sama ɗauke da 'yanci rani sama da 100 da aka kora daga Amurka ya sauka a ƙasar Guatemala, wanda ya kai adadin da 'yan ƙasar da aka dawo da su daga Amurka ya kai sama da 70,000 a wannan shekarar. Wani jami'in kula da 'yan gudun hijira na Guatemala ya ce dawo da 'yanci ranin ya yi mummunan tasiri kan tattalin arzikin yankin. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na matsawa Guatemala lamba kan ta fara karɓar waɗanda za a taso su daga ƙasashen tsakiyar Amurka da zarar ya hau mulki a wata mai zuwa. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin ƙasar Slovakia ta yi barazanar dakatar da baiwa Ukraine wutar lantarki idan har Kiev ta ki sabunta yarjejeniyarta da Moscow wadda ke ba Rasha damar wucewa da iskar gas ɗinta ta cikin wasu yankunan ƙasar zuwa sauran ƙasashen Turai.
President Zelensky has said he won't renew the transit agreement.
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky ya ce ba zai sabunta yarjejeniyar ba, lamarin da zai janyo wa Slovakia asarar makudan kuɗaɗe. Kuma Firayim Minista Robert Fico ya ce za su ɗauki mataki idan hakan ya faru. Yarjejeniyar dai za ta ƙare ne a ƙarshen wannan shekarar. Mutane da dama na ta tururuwa zuwa birnin Delhi domin yin bankwana da tsohon Firayim Ministan India Manmohan Singh wanda ya rasu a ranar Alhamis. An kai gawa Mr. Singh wanda aka lulluɓe da furanni zuwa hedkwatan jam'iyyarsa ta Congress, wanda yanzu ita ce jam'iyyar adawa a ƙasar. Daga baya dai za a bi da gawar ta cikin babban birnin ƙasar domin mutanen gari su samu damar girmama tsohon firaministan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu je ga rahotanni. Amurka ta ce ta ga alamun da ke nuni da cewa mai yiwuwa na'urorin tsaron saman Rasha ne suka harbo jirgin saman da ya haɗari a Kazakhstan ranar Laraba. Fasinjojin da suka tsira daga hatsarin da mutane 38 suka mutu sun ce akwai sun ji wani karan fashewar wani abu a jirgin kafin ya faɗo. Fasinjoji biyu da ke kwance a asibiti a halin yanzu sun ce sun ji kara a lokacin da jirgin ya ƙoƙarin sauka a yankin Chechnya. A ƙarin bayani a rahoton Imam Saleh.
Ɗaya daga cikin fasinjojin, Subon Rakimov, ya ce sun ji wata gagarumar ƙara sau ɗaya lokacin da jirgin ke shirin dira a ƙasa. Ya bayyana irin firgicin da suka shiga bayan sun fahimci lallai jirgin ya lalace ne.
Когда первый хлопок был, я посмотрел, так быстро оценил обстановку, я думал, сейчас самолет развалится.
Ya ce lokacin da ƙarar farko ta auku sai na dudduba na ga me ke faruwa, na ji a raina cewa jirgin zai faɗi ne. Nan da nan na fara 'yan sallallami, na fara shirin haɗuwa da Ubangiji. Gashi dai na tsallake, ba shakka na gode masa.
Поэтому пока эта встреча еще не произошла, я думаю, надо.
Ya kuma yi ƙarin bayani kan yadda jirgin ya dira da ƙarfi a ƙasa.
Я в сознании был, если когда удар почувствовал, я удар почувствовал.
Ya ce ina cikin hayyacina lokacin da lamarin ya faru. Na dai ji ina ta wantsalawa kan kujeru, in faɗa can in murgina can. Na gwaru sosai. Mutane kawai kake gani wasu kan wasu. Bayan wasu 'yan sakanni sai muka ji shiru tsit. A nan ne muka lura cewa mun dira a ƙasa. Na yi mamaki da na ganni lafiya ƙalau.
Тело свое начал проверять, смотрю, я цел. На мое удивление было, я цел.
Subhanhul Rakimov ya kuma ba da labarin yadda ya yi ƙoƙarin ceto wata mata da aka daddanne bayan jirgin ya dira a ƙasa.
Вот передо мной женщина была, она в сознании, пришла в сознание, стонала.
Ya ce akwai wata mata a gabana da na ji ta farfaɗo tana ta faman nishi. Na yi ƙoƙarin ɗaga ta amma na kasa domin ƙafafuwanta sun maƙale a ƙasa, an daddanne ta. Ana tsaka da hakan ne sai muka ji ƙarar motocin kwana-kwana sun tunkaro mu. Sai na ce mata tun daga ƙwararru sun ƙaraso ta kwantar da hankalinta, za su cece ta.
Профессионалы вас сейчас вытащат.
Yanzu haka dai Amurka ta ce ta ga wasu shaidu da ke nuna cewa mai yiwuwa garkuwar tsaron sararin samaniyar Rasha ce ta kakkaɓo jirgin, inda ta yi tayin gudanar da bincike.
To a gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda har yanzu dai zarge-zargen da shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na ci gaba da tayar da kura, inda a wannan karan al'ummomin da ke zaune a yankin tafkin Chadi ne suka tofa albarkacin bakin su kan zargin cewa Najeriya ta bayar da mafaka ga wasu masu ƙoƙarin tarwatsa jamhuriyar ta Nijar a wasu tsibirai da ke yankin. Alhaji Abubakar Gamandi, shugaban masu kamun kifi na tafkin Chadi, ya ce a iya saninsu ba alamun wasu baƙin fuskoki daga waje da suka kafa wani sansani ko suke kai kawo a garuruwan da shugaban na Nijar ya ambata ko a wani sashe na yankin tafkin Chadin. Ga dai ƙarin bayani da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A gaskiya mu da muke zaune wurin, muka rayu kuma a wurin fiye da shekara 60 a wannan wurin. Gaskiya mun ji mamakin yadda shi mai girma shugaban ƙasar Nijar yake wannan maganganun na cewa an kawo wasu mutane an aje a nan tsibiran da ke tafkin Chadi. Don hasali ma kamar kangarwan da yake faɗi cewa an kawo jami'an tsaro an aje nan da ita da Kurnawa. Na ɗaya dai Kangarwa gari ne wanda yake babban gari daga cikin garurukan da ke gefen tafkin Chadi a baya, amma yanzu kufai ne wurin ba kowa sanadiyar yaƙin Boko Haram da ya zo, kowa da kowa ya tarwatsa ya bar garin. Kuma watan 4 da watan 5 na wannan shekaran duka jami'an tsaron Najeriya, sojoji da kuma sojojin Chadi, suna cikin wannan wurin da yake faɗi din a nan Kangarwa din suna operation, wanda kuma har barowansu har kawo yanzu babu wani mahaluki da yake wannan wurin dai. Sannan kuma kaman Kurnawa da yake faɗi, Kurnawa kusan Nijar ɗin ne dan tana nan gabascin Malam Fatori ne. To gari ne wanda yake shi ma tsibiri ne haka, kuma babu irin wayannan mutane a wannan wurin. Wanda yake in ka ɗauka dukkan tsibiran da ke cikin tafkin Chadin nan, gaskiya babu wani bakon ido wanda ya wuce wayannan su Boko Haram da suke wannan wurin, wanda yawancinsu su kuma daman 'yan wuraren ne, mutane ne da suke rayuwa a wannan wurin.
To amma ya aka kuka haƙaƙe da hakan?
Eh, dole mu haƙaƙe domin wannan wurin mu a nan muka rayu, kuma sannan in ka kula jama'an da suke wurin, hatta Boko Haram din da su Fulanin da ke kiwo a wurin duka ai ba daga sama suka fito ba, mutanen da ke wurin ne. To kuma kullum akwai masu kiwon, masu zuwa kasuwa, ko kuma su kamar masunta da ke shiga su dan nemo abinci, su shiga jejin su nemo kifi da sauransu. Kullum kana jin ai sun shiga an kashe wasu, wasu kuma sun samu kifi sun taho, haka ake ta fama. To kuma sannan in ka kula wurin bayyuwa a ce babu labarin shi a wurin mu, saboda kullum mutanen mu za su je su yi kama kifin su ko su wani sawoyin su su dawo suna bamu labarin shi. To kaga cewa akwai wani bakon abu duk wanda ya wuce wa'annan dai Boko Haram da suke wannan wurin, to gaskiya wannan magana akwai kuskure a cikin ta. Hasali ma da ya ce akwai wani wuri ma da suka sa mishi suna Canada. To kaga gaskiya babu irin wayannan a duk tsibiran da ke cikin tafkin Chadi, ɓangaren Najeriya ne ko ɓangaren Chadi ne ko kuma ɓangaren Niger ne ko ɓangaren Kamaru, gaskiya duk tsibiran da muke da su a wannan wuraren babu irin wannan tsibirin da aka samu wannan sunan, saboda mu duk sanannu ne a wurin mu wayannan tsibiran, babu irin wannan wuraren da yake faɗi gaskiya.
Ka san batu ne na sha'anin tsaro, kuma kila a iya yin wata dabara wadda mutanen da ba jami'an tsaro ba ba za su iya ganewa ba.
Ai ni nake maka magana, su jami'an tsaro kansu sun san mun san wannan wurin. Kai mu fa ko aljani da yake tafkin Chadi ya san mun san tafkin Chadi. Babu wani abu zai faru na ce ba mu san shi ba. Abin da ya shafi tafkin Chadi da ya ce ba mu san shi ba kam kai ba zai taba yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba gaskiya, ba mu da wannan tunanin. Gaskiya in ma wasu ne suka bashi labari shi mai girma shugaban kasa, in ma wasu ne ya sa don su bincika mishi abin da ke tafiya a matsayin na shugaban kasa domin ya sa abin da ke tafiya, to gaskiya akwai kuskure a cikin wannan bayanin.
Alhaji Abubakar Gamandi kenan, shugaban masu kamun kifi na yankin tafkin Chadi. To su ma masana harkar tsaro dai na ci gaba da nasu tsokacin game da wannan batu. Barista Audu Bulama Bukarti mai nazari ne kan harkokin tsaro a yankin na Sahel, ya kuma bayyana min yadda yake kallon wannan lamarin.
To gaskiya waɗannan kalamai da shi shugaban Nijar ya yi.
Ka iya cewa ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa guda huɗu da ya faɗa abu ne wanda yake da hujja a kai, kuma ba abin mamaki ba ne don dama muna sane da shi. Wannan kwa ita ce maganar cewa akwai alaƙa tsakanin ƙungiyar ISIS da kuma 'yan Lakurawa. Wanda dama a baya mun yi bayanin yadda su 'yan Lakurawan nan mayaƙa ne dai da suke ɓangaren wato Sahel, waɗanda waɗansu daga cikinsu sukan shigo Najeriya saboda wasu dalilai suka fara yin sansani a arewacin Najeriya. Saboda haka wannan maganar akwai hujja a kanta, amma da awai shi manyan guda uku gaskiya babu wani abu da yake tabbatar da su. Misali cewa wato ƙasar Faransa ta ba wa ƙungiyar Boko Haram makaman harbo jirage ba magana ba ce da take da hujja ko makama. Domin abu na farko ma kwata-kwata irin makaman da yake faɗa ma ita ƙungiyar Boko Haram ba ta da shi. Kaga kenan ai sai in tana da makamin ne sannan zaka fara tambayar waye ba ta. Ƙungiyar Boko Haram ba ta da irin wannan makaman na harbo jirage, kuma shi yasa in ka kula a tarihin su ƙungiyar Boko Haram so ɗaya suka yi da'awar cewa sun harbo jirgi, kuma shi ma sama da shekaru 2 ne da suka gabata. Wannan jirgi an harbo shi ne da irin bindigar da suke amfani da shi AK-47 da GPMG, ba da anti-aircraft missile ba. Game da cewa akwai sansanin Faransa a Najeriya, babu sansanin Faransa a Najeriya. Kuma tun da ya lissafo guraren da ya ce akwai waɗannan sojoji, kamata a je a binciki wannan gurare a gani cewa akwai sojojin Faransa a wannan gurare. Yanzu ya fito ya yi da a wannan hankalin mutanen arewacin Najeriya ya tashi. Gwamnatin Najeriya ta fito ta ce ba gaskiya ba ne, maimakon ya fito da hujjoji sai kuma ya ce wai Allah ya san waye yake sharri. Ai ba magana ba ce ta kaja Allah ya isa.
To kamar wasu manufofi ne shi shugaba Tchiani yake so ya cimma da waɗannan zarge-zarge da ya yi?
Abu na farko, sojojin Nijar suna faɗa da Faransa, kuma suna so Najeriya a matsayinta ta makociyarsu ta taya su wannan faɗa. To kaga saboda haushin wannan yasa suke wannan. Akwai alaƙa mai ƙarfi ta kasuwanci tsakaninmu da ita, kuma ba zai yiwu saboda suna da rigima da Nijar ko da sojojin Nijar a yau sai Najeriya ta shiga ita ma ta ce za a yi wannan rigimar da ita ba. Mai yiwuwa abu na biyu da shugaba Tiyani ya sa yake wannan maganganun shine cewa tun da ya karɓi mulkin Nijar, yanayin tsaron Nijar bai samu ci gaba, ci baya aka samu. Kuma a irin wannan yanayi shugabanni dama sukan fahimci cewa idan kana so ka samu haɗin kai daga cikin gida to dole sai ka ƙirƙiri wani maƙiyi a waje, kana ƙoƙarin nuna cewa shi ne ya hana ka nasara.
To kowane tasiri wannan cece kuce zai iya yi kan yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin?
Zai yi mummunan tasiri, domin abu na farko zai sake kashe gwiwan 'yan Najeriya da gwamnatinsu, tunda zargin da shi shugaba Tiyani yake cewa gwamnatin Najeriya ce ma take ɗaukan nauyin zuwa a horas da 'yan ta'adda. Idan wannan ta tabbata, kaga ba ɗan Najeriya da zai zama yana da ƙarfin gwiwa akan gwamnatin shi. Abu na biyu, irin waɗannan maganganu musamman tun da babu hujja zai ci gaba da ruruta alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar. Idan kuma aka samu rarrabuwar kai tsakanin ƙasashen nan, wanda kaɗai zai samu riba su ne 'yan ta'addar da suke kashe 'yan Najeriya kuma suna kashe 'yan Nijar.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, mai nazari kan harkokin tsaro a yankin Sahel. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin dai kun ji cewa Amurka ta ce akwai alamun da ke nuni da cewa Rasha na da hannu a hatsarin jirgin saman da ya auku a Kazakhstan ranar Laraba da ta gabata. To yanzu sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a babban jam'iyyar hamayya ta PDP ya zargi gwamnatin jam'iyyar APC ta shugaba Bola Ahmed Tinubu da ɓoye gaskiya dangane da irin bashin da ƙasar ta ci da kuma yadda ake aiwatar da kasafin kuɗi. Alhaji Sule Lamido ya ce idan aka yi amfani da alƙaluman da hukumomin gwamnati suka fitar game da yawan kuɗaɗen da suka tara, to bai kamata a ce akwai gibi a kasafin kuɗin bana ba. Ya dai bayyana haka ne a hirarsu da Zaharaddin Lawan a filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon.
Me sabo a Najeriya nan da mulkin Buhari da mulkin Tinubu, duk za su faɗa a duniya a Najeriya ba za ga mutane gaskiya. Saboda haka tun da ba faɗa gaskiya kuma mu ne akan mulkin da duk abin zai ba ne sa a buɗe a fefe kowa da kowa sani. Lokacin mulkin PDP duk abin da ke Najeriya gaba ki ɗaya a waje yake akan fefe kowa sani. Amma han Buhari Ya zama cewa yaudara da ainihin propaganda ƙarya shine ainihin wato hikimar mulki. Saboda haka me za a faɗa yanzu? In kana maganar cin bashi komai aka bari yasu yasu ne.
Amma yaya kake kallon tasirin wannan bashi da gwamnatin Najeriya ke karɓowa?
Inda ana ga jama'a gaskiya babu laifi. Ina amanin ina ga wani clip na bidiyo inda kwamitin da nake amani na mai na Senate, a wurin akwai ministan kuɗi, akwai ministan National Planning ko tsohon gwamnan Kebbi da jami'an custom, duk wasu jami'ai masu kawo kuɗi a Najeriya sun taru. Inda Allah ke cewa to shi ya tambaya an yi bajet na wani shekara na tiriliyan 30. Sannan ya ce jami'an custom da ɓangaren harajin da ake samu da kuma ainihin port da kaza duka gaba ɗaya kaf sun tara kuɗi tiriliyan 50. In ji shi a gabansu suka ce eh, ya ce fine, mun yi bajet na tiriliyan 30. Kun tara tiriliyan 50 ga raran tiriliyan 20, me za a yi da kuɗi kuma a yi bashi akan me za a yi abin nan? Ka yi bajet naka na aikin hanyar mota, ba da ruwan sha, maganin asibiti, ilimi, kaza kaza akan abin da ka yi baki kaf. Wannan kuɗin ka ce da bashin ma'aikata duka ka ce kuɗi tiriliyan 30 shine kasafin ka. To ka samu ainihin tiriliyan 50 fiye da abin da kai budget. Ka rara kenan tiriliyan 20. Haka aka faɗa. To saboda haka idan an ce an ce bashi kaza kaza ka sai ka to shine ai musu mai mulkin ba ai. Mulki yake dama kawai na ƙarya da yaudara babu naka. Amma za ka ce ala misali ka ce budget na tiriliyan 30 ka samu kuɗi tiriliyan 50 da ranar tiriliyan 20 sannan ka ci bashi.
Kamar ita gwamnatin tana kare matakin na sake ciyo bashin da cewa za a haɓaka tattalin arziki musamman ƙanana.
Idan ba kuɗin a yi ake wannan abin ko to shine ga kuɗin ka rarar kuɗi tiriliyan 20 rara su tana mai amfanin su. Abin jama'a ke ga jama'a daban, abin da ake daban. Wannan shine matsayin Najeriya yanzu.
Amma ka yi mamaki duk da waccan ankararwa da ake yi wa ɓangaren zartarwa cewa ga fa irin kuɗaɗen haraji da aka tara da yawansu, amma majalisar kuma suka amince a ciyo bashin.
To shi ne mamakin ai kaji ko ba ma wannan ba, an ce fa a wancan bajet da aka yi ba an ce an fa ba ma a cikin bajet ba, an ba da aiki na tiriliyan 16 ba cikin kasafin kuɗi, ba kai shi majalisa ba, ba a tanda ba, amma an ce wannan aikin shine ana kai wani matsayin ana cewa na ke wuje wuje na gabas. Amma dai magana shine me ake a Najeriya ina je mu sani ba, don magana shine ba a gabas gaskiya. Ga dai abin ya fito kiri-kiri.
Ana ganin a matsayinku na 'yan hamayya shine a irin wannan gaba ku fito ku jajirce ku nuna wa gwamnati illolin abubuwan da take yi, amma kuma kamar kun yi shiru kun ja gefe, hasali ma rigingimun cikin gida na jam'iyya musamman PDP ya ɗauke muku hankali.
Dan na yarda cewa mun yi amma me shine na yarda a zage mu a ce mun yi shiru mun kasa mun kare, amma za ka me ba faɗa ba. An faɗa an faɗa an sake faɗa faɗa. Na ce babu jahilci babu tsoro sai biyan maka ta ganganci. Na faɗa an faɗa ka ce ka ji ka fahimta an maka yadda ba ya zama ka.
Kamar su al'ummar Najeriya kenan?
Yau shine a da ke mun tambayar kana ina so muke magana. Muna magana kan ainihin aljanu ne a waje. Me zan faɗa sabo, me za faɗa sabo a Najeriya, me faɗa ba. Duk abin da yake a Najeriya nan kowa ya faɗa, an faɗa ta ko ina. Masu ilimi sun faɗa, masu ilimin sun faɗa, masu wasu malaman jami'a sun faɗa. Amma ina sun ce eh mun ji mun fahimta ba mu yadda ba amma.
Amma me yasa kamar 'yan Najeriya har yanzu ba su fahimta ba duk da gashi ana fitowa a faɗa ɗin, me yasa?
A'a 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 sun ji sun fahimta ba su yadda ba. Ka ce ka banci abu ba ka yadda ba to ya zama ka. Sai ce ga hujja yancin ka ne ka ce ba ka yadda ba. Ka ji ka sani ka fahimta to baka yadda ba. Abubuwan da ake a yanzu inda wani guda da na gama wasan ai.
Me kake nufi da haka?
Abun da ake shi duk duniya ba da ake irin wannan abu na ganganci da son zuciya kiri-kiri jama'a suna gani. Amma kuma 'yan Najeriya su ne masu goyon abun. Ka duba ko a social media yadda ake ana cewa APC azaba, APC annoba, amma ga cewa ga yadda yaran ƙanana suke kare kare a wajen hamayya gida masu kare APC da PDP ko da NNPP ko a nan arewa ko gane ba. In aka zo kan maganar siyasa to ba maganar ƙasa. Shine magana kuma sai son zuciya da yarda da wuta. Saboda haka kowa san abin da yake yi.
Yanzu idan aka ci gaba da tafiya a haka a wannan al'amari da ke faruwa a Najeriya, me kake tunanin zai faru nan da wasu shekaru?
To ina Allah godiya cewa mu zamanin mu mun yi sa'a mun samu shugabanci mai kyan gaske, tarbiyya mai kyan gaske. Mun hau Fine Tinubu ya hau ya ce Emiloko lokacin sa ne, ba lokacin Najeriya ba, lokacin sa ne. Muna gani saboda haka me yake so a faɗa kuma? So goben ai tasu ce su matasan yanzu. Ko dai su da cewa gobe din ta san ta.
A inda suka tattauna da shugaban ƙasar akan yadda za a magance matsalolin tsaro. Ya ka kalli wannan ziyara da shi mai ba shugaban ƙasa harkar tsaro ya je Chadi?
To na sha magana akan Ribadu kuma suka mai zafi. To ba na so a ce ina yi ne akan matsayin sannan mutum, amma shine na damu akan matsayin ɗan Najeriya ne kuma abin da yake Najeriya nan ya dame ni, ya shafe ni.
Bisa al'ada tafiyar da je Chadi za ga Chadi shine jami'an sojoji ko ba ministan foreign affairs. So ita mean tafiya ce ta ainihin sirrin rayuwa akan ainihin tsaro. To irin wannan tafiyar kaji ko ba a buga a jaridu, ba a sa a talabijin, ba a sa a social media, ba a sakawa. Don magana shine fanni biyu inda jin nan renon Faranshi ne. So daga akwai ainihin ƙasashen Faranshi irin su Niger, irin su Cote d'Ivoire, irin su Senegal, irin su Chad, irin su Ivory, abin nan Burkina Faso. Wasu na da alaƙa ta ainihin masu na irin Faranshi. So ko su ce a me haɗa Najeriya da ainihin Chad, me suke kula ne ne? Ɗaya kenan. Na biyu akwai renon Ingila irin su Ghana ko ba gane ba a nan a West Africa da sauransu. Za su ce a Najeriya sun je kaza kaza kaza, me suke kula ne abin da kaza kaza saɓanin mu. Da bi sannan akwai ainihin kishi tsakanin Ingila da Faranshi. Za su ce a shin me Faranshi take, me take kula ne? Su Faranshi za su ce a me Najeriya ke kula da Chadi. Sannan su Ingila su ce a me Chadi ke kula da Najeriya. Saboda haka wannan irin wannan tafiya ba a faɗarta. Ba a sam sam tafiya ce ta tsaro a jiya to an san sarka sirri ake yin ta. To amma shi riba da yake kullum shine kawai shi a ga yana abu akan matsayin ya iya saɓanin a'a iyawa a ganta ƙasa. Najeriya akwai zaman lafiya, Najeriya akwai ainihin haɗin kai, Najeriya akwai mai lafiya ƙalau, ana noma ba ta'adda ba sace-sace. Wannan shine aikin jami'in tsaro a matsayin ba da shawara. A ga abin a aikace ba a surance ba. To amma shi ya so a gan shi a surutu yana hayaniya. Ba daidai ba ne. Inda kamar zuwa ne na wanda ke za a yi kamar na taya su murna sai a ce ministan wajen Najeriya sai ya je. To in ya je wannan shi za a zo a sa a jaridu a yi kaza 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 domin shi ne ke ƙara abin armashi. Domin ana magana diplomasiya ne amma a diplomasiyar tsaro ba a buƙata ba a saka rediyo.
To amma wasu za su ce kamar duk sun san da waɗannan abubuwa, wataƙila wani salo ne na yadda ake tunkara matsalar tsaron.
A'a, wannan salo ne kawai na ƙauyenci ban da wasan me diplomasi ba.
Kana ganin za su iya samun bayanan abin da aka tattauna kenan wataƙila?
Karin bayanai ba yana fili an ce ya je ai muka shine tunda an je to me faru? Za a nemi wannan abin ai.
Amma ai wataƙila ba su fito sun faɗi dabarun da aka tattauna ba ƙarara, an dai nuna sun je ne.
Ya ai magana shine ai ai magana shine ka ji ko a tsarin tsaro zuwan ma a ga sun je din shine ɗiga kurciya baka cewa me faru ne. Akwai abin da ake kulla.
Amma a dambarwar siyasar Arewa da kuma Kudu da halin da ake ciki a Najeriya, me haka yake nuna?
Sai ka fassara. Kai ma ɗan ne sai ka fassara.
Mu kalli yankin Arewa, kamar ya kike kallon yunƙurin ƙungiyar dattawan Arewan na farfaɗo da yankin, wanda kai ma ka halarci taro a wani lokaci can na yadda za a tattauna wannan al'amari.
Wato a lokacin nan na yi bayani ga wasu 'yan jarida cewa kowanne akwai lokacinsa. Muna yara muna da manya a gabanmu, su ne shugabanninmu. Muna girma suna tsufa. A wancan lokacin su ne a first 11. Ma'ana za a yi ball ka san a Najeriya yanzu ka saka bayani a gane shine kai maganar ƙwallo ball first 11. Kowa ya san me first 11. Saboda haka a wancan su ne first 11 arewa. To a yanzu dattawan nan sun tsufa wasu mutu. Yanzu mu ne yanzu 'yan shekara 70 da wani abu. Muce mu ne dattawan a yanzu. So mu ne sababbin first 11 na arewa a yanzu. Saboda haka taron da aka wanda ke haɗa kowa da kowa shi na ganin cewa ko da ana maganar tarayyar Najeriya amma maganar shine me matsayin arewa akan wasu abubuwa daban-daban na kan harkar tsaro, harkar tattalin arziki, harkar ba da gudunmawa da kuma samun ribar Nigerian economy. Wannan abu aka tattauna. Saboda haka ina ganin na ke kan zarta cewa wannan first 11 ɗin na yanzu in Allah da zai cimma ainihin burin da yake buƙata. Ana maganar tsari na arewa gabaki ɗayanta kaf tukuna mu samu haɗa kan mu zo tukuna mai sulhu a rufe da bambancin ƙabilanci, wannan Angas ne, wannan Birom ne, wannan Lungura ne, wannan Bachama ne, wannan Chakiri ne, wannan Badife ne, wannan ɗan Fulani ne, kaza kaza ne. Mu haɗa matsayin mu arewa wato ba ɗaya. Bayan abubuwa da yawa sun raba mu baya. Sannan ba magana addini kaza za a cewa mai tare akan arewa da ta Ahmadu Bello, arewar zumunci, arewar haɗin kai, arewa mu gudu tare mu tsira tare. To kaga ai wannan aikin bai yawan gaske ne ba ya cikin wata 3 amma dai akwai niyya mai kyau.
Me yake faruwa ne a PDP? Rikicin jam'iyyar PDP kullum sauya salo yake yi.
Fine.
Me yasa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
Ina ruwanka kai ɗan PDP ne, ina ruwanka?
Amma akwai 'yan Najeriya da dama da za su so su ji me yake faruwa.
Ina ruwanka? Eh? Suka turo ka wurina? Suka je ka zo ka tambaye ni? A shi ne kuma kaji ko aikin 'yan Najeriya ne mu zo mu ce a zaɓi PDP. Muna gyare-gyare in Allah za ta gyaru. Mun ga mu zo mu ce a zaɓi PDP. Shi ne aikin su nan gaba. So muna zuwa, za mu zo mu same su.
Amma me ya hana?
Ba na son tsaye gumi, ba na son tsaye gumi kaji ko? In Allah da za mu yi abin da ya kamata. Ba mu gana gaggawa a kansu.
Muna tattauna wannan, ka zargi cewa gwamnati suna tafiyar da abubuwa a ɓoye, kamar kuma a PDP a iya cewa kenan kuna ɓoye-ɓoyen abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar, kasancewar jam'iyyar ta 'yan Najeriya ce, akwai buƙatar san haƙiƙanin me yake faruwa a ciki.
Gwamnati ta kowa da kowa ce. Saboda haka babu na ɓoye-ɓoye. PDP ce nan PDP ce. Kuna na APC. So ɓoye-ɓoye ɓoye wajibi ne. Amma a gwamnati ta kowa da kowa ce ta Najeriya dole a buɗe a gani. Amma jam'iyyanci ta mu ce ba ruwanka.
Ana zargin cewa akwai wasu a cikin PDP nan da suka tsone mata ido Kun rasa ma yadda za ku yi da su, sun zame muku ƙadangaren bakin tulu.
To su waye suka ce su waye? Na son san su.
Kamar Wike.
Eh, fine, kamar Wike ko? Abubuwan da yake shine kai a ganin ka cewa a matsayin tsari na da'a da sannan ya kamata da kunya ya kamata wani abu me ya haife shi? PDP ce ko? Me ba shi wannan mukamin? PDP ce ko? Wuce me ba a magana Wike, ana magana cewa mukamin da ta bashi a cikin ikon Allah ya samu ya san me ainihin hakkin wannan mukamin. A da ai su biyar ne gwamnatin ko? Su Ortom ne da gwamnan Abia ne da ne ko? Fine. Ortom lokacin na gwamna mai faɗa kullum magana shine Fulani sun yi kaza kaza Fulani kullum ko? Yanzu na magana? To dama ƙarya yake, ba shi ke magana, kujerar shi take magana. Ko ke ma saboda shi ba kansa ke kajo ƙarya yake, kujerar take magana. In ba kujerar ya isa magana Najeriya ya isa. So kujerar yake magana akan yayi da cewa ya ci amana jam'iyya, ya Tinubu aiki, ya APC aiki, ya sa mana ainihin wato tarnaki hana motsi ake ma da shi. Amma bari lokaci kaɗan zai koma tarihi.
Amma yanzu ai baya kan gwamna ɗin, kuma har yanzu ana ganin yana da tasiri a jam'iyyar.
Eh, a tasiri shine saboda Allah bai da mukami. So ai mukamin ne har yanzu yana Abuja, ga filaye, ga kuɗi, ga kuma ainihin goyon bayan Tinubu akan a biya su buƙata domin a kare PDP. So da haka a matsayin sa na ɗa wanda yake zai ci amana gidansu yake yi. Amma in ba wannan mukamin, Tinubu zai kalle shi?
Amma wasu na ganin kamar Wasu na ganin kamar duk da wannan mukami kamar ya zame muku kadangaren bakin tulu, ko rasa ya za ku yi da shi.
Zai kalle shi ma mukamin? To shikenan, kai kana ganin kadangaren nan ne, ba komai. Kadangaren nan akwai shafa wasa mana yawo. Zai sure shi.
Me kake nufi?
Zuwa yaushe kenan?
Ayo, ai shine kai, ai komai akwai lokacin sa. Ai Allah ya rasa lokaci ko ka bar shi magani. Mu je zuwa ai. Babu komai, babu zai kai siyasa. Ka ce kullum ka zauna ba za a faɗa maka ba. Me laifi dan APC ta ne ta kawo matsala? Ai shi ne aikin da ya hamayya ko? Magana shine dan me za mu yarda mu? Wannan jami'a ta mu ta PDP ita ce ainihin mafitar Najeriya. To saboda haka za mu tsaya, don za mu yi ga za mu yi. Ko da ke akwai masu kawo rigima daga APC da kuma masu gyaran APC a cikin PDP, to Allah za a zo ta mu, za mu maganta Allah da.
Akwai littafi da kake rubuta na tarihin rayuwarka. Da dama 'yan Najeriya suna so su ji wani hali ake ciki ne kawo yanzu.
To littafi dai na gama shi. Yanzu ka san idan an gama ta ana rubuta forward ko gabatarwa ko? To ina son wanda ya san ni sosai a siyasance ya yi min wannan rubutan. Kuma na ce zan je gunsa in gaya masa in ya yarda ya rubuta, in bai yarda ban samu wani.
Waye wannan?
Obasanjo.
Na'am.
Zan je ga Allah, zan je ga shi cewa ranka ga yana littafi na kaza kaza akan rayuwar ta siyasa da kaza kaza kaza. Kuma mafi yawanci da kai muka yi, mafi yawancin abin da na ƙasa da kai muka yi. Ko da yake a cikin littafin akwai abin da yake na gaskiya na faɗe shi wanda yake mene bai so su ba. Amma dai kuma yabon yafiya. Saboda yanzu ce karanta in yana ganin zai yi rubuta wannan forward ɗin gabatarwa zai yi fine, in ko ba zai yi ba zai ba, yan samu wani. Ana dai fata zai yadda.
To Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawan Najeriya. To kar a manta dai za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya yarda za mu dawo a shirinmu na hantsi. A gaida Imam Saleh da ya shirya shirin, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Amurka ta ce akwai alamun da ke nuni da cewa Rasha na da hannu a hadarin jirgin saman da ya auku a Kazakhstan ranar Laraba da ta gabata. Yayin da ake shirin rantsar da Donald Trump a wata mai zuwa, gwamnatin ƙasar Mexico ta sanar da wasu sabbin tsare-tsaren kare 'yanci rani da ke Amurka. A Najeriya, al'ummomi da ke zaune a yankin tafkin Chadi sun mai da martani kan zarge-zargen da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi cewa Najeriya na baiwa sojojin Faransa mafaka a wasu tsibirai da ke yankin.
Kai mu fa ko aljani da yake tafkin Chadi ya san mun san tafkin Chadi. Babu wani abu zai faru na ce ba mu san shi ba. Gaskiya in ma wasu ne suka bashi labari shi mai girma shugaban kasa, to gaskiya akwai kuskure a cikin wannan bayanin.
To za kuma mu ji yadda masana harkar tsaro ke kallon wannan lamari. To har yau dai a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da rashin bayyana gaskiya kan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗi a ƙasar.
Ai wasu mai mulkin ba ai. Mulki yake dama kawai na ƙarya da yaudara ba abin naka. Amma za ka ce ala misali ka kai bajet na tiriliyan 30 ka samu kuɗi tiriliyan 50 da ranar tiriliyan 20 sannan ka ciwo bashi.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Amurka ta ce akwai alamun da ke nuni da cewa na'urorin tsaron saman Rasha ne suka harbo jirgin saman da ya haɗari a Kazakhstan a ranar Laraba. Kakakin fadar White House John Kirby ya ce Amurka ta yi tayin taimakawa wajen gudanar da bincike kan haɗarin wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 38. Amma da aka tambaye shi game da zargin, kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce Moscow ba ta da abin cewa game da haɗarin.
И до вывода выводов будет сделано по результатам.
Ya ce ana gudanar da bincike kan wannan lamari, kuma a halin yanzu ba a kammala ba, ba kuma mu da haƙƙin bayar da wani ƙarin bayani kan wannan haɗarin. Gwamnatin Mexico ta sanar da wani shirin gaggawa na kare 'yanci rani da ke zaune a Amurka gabanin bikin rantsar da zababben shugaban ƙasar Donald Trump a wata mai zuwa. Mr. Trump da ya barazanar koran miliyoyin 'yanci rani da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
Among the measures announced by the Foreign Minister Juan Ramon de la Fuente.
Wakilin BBC ya ce daga cikin matakan da ministan harkokin wajen ƙasar Juan Ramon de la Fuente ya sanar akwai lambar wayar salula da duk wanda aka zo kamawa zai iya kira domin a haɗa shi da ɗimbin ofisoshin jakadancin da ke faɗin Amurka. Sama da 'yan Mexico miliyan 4 ne da ke rayuwa da kuma aiki a Amurka ba tare da biza.